Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Riƙo, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Mami ce ta sake duba na cikin ɓacin rai ta ce, "Shin Isuhun shine ya ganki ya ce yana son ki kika amince, ko yaya abin yake?" Kuka na sake fashewa da shi, dakta ta daka min wani irin tsawa ta ce, "Zaki buɗe baki ki bani amsa ko sai ranki ya ɓaci?" Girgiza kai na shiga yi na ce, "Wallahi mami, ban taba jin son sa ba daidai da rana ɗaya. Auren haɗi ne daga Hajiya Babba." Kwafa ta ita ce za ta dawo ne tunda ba ta da lissafi. A ce kaf ahalinku idan ba ɗiyan marigayi Mejo Janar Sabitu ba, babu wanda ya sami ilimin zamani. Allah ya taimaka kin ce kina ra'ayi, yanzu ta ce za ta daƙile miki hanyar ci gaba. Ke tashi mu tafi gidan Hajiya Babbar. Mijinta na girgiza kai ta zube a ƙasa ta ce, "Don girman Allah Professor, ka bani izini in tafi." Kallo na yayi ya ce, "Tafi wurin su Nafisa ki jira mu." Sai da ya tabbatar na fice daga sashin nasu ya fuskanci matarsa da kyau ya ce, "Zuwaira, ki saurare ni da kyau. Kin san duk abin da kike so a duniya ina son sa idan har bai saba wa addinin mu ba. Ina baki gudunmawa da ƙwarin gwiwa akan dukkan wani buri naki, taimako, kyautatawa da dukkan abin da zai kawo mana zaman lafiya ko?" Kai ta gyaɗa alamar gamsuwa. Ya ce, "Wannan maganar bana so ki yi jayayya da su. Mutanen nan sun fi ki iko da yarinyar su. Zuwaira, ana maganar yayan mahaifinsu ne fa, uba ɗaya jinin mahaifinsu. Kin ga kuwa ko bayan ransa babu wani makusancinsu na sama da ita. Ba na son ki zamo silar ɓata kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninki da yarinyar nan da danginta. Taimako kin mata gwargwadon ƙarfinki, saboda haka a yanzu tsakaninki da su shawara ce ba umarni ba. Iyayen ba su da wani iko yanzu a kanta. Shawarar da zan baki shine ki nemi ganin yaron, ki tattauna da shi cikin hikima, ki fahimci manufarsa a kanta. A nan ne za ki nuna masa muhimmancin karatu, musamman na 'ya mace, ta hanyar ba shi kyakkyawan misali da kanki." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na fahimce ka, amma ya zan yi da alƙawarin da na ɗaukar wa Ramatu na kai ta makaranta gobe?" Murmushi ya ce, "Wannan ba matsala ba ne, ki sallame ta yanzu sai mu yi magana a kai anjima." Kai ta gyaɗa masa, da kanta ta nufi inda nake zaune na rafka tagumi. Dafa kafaɗa ta ta yi ta ce, "Amshi kuɗin mota ki tafi gida, zan zo gidan insha Allah." Daɗi ne ya rufe ni ganin an shawo kan matsalar. Da hannu biyu na karɓa ina godiya, na yi musu sai da safe. Ko da na dawo gida sosai inna ta yi min faɗa akan lokacin da na ɓata a gidan. Ban sanar da inna komai akan maganganun da muka tattauna da doctor ba gudun ɓacin ranta. Duba da na riga na nuna wa iyayena na amince da auren. Kafin inna ta isa gidan Professor, ya riga da ya tsara wa matarsa yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Ai kuwa inna na isowa suka gaisa ta ce, "Na ga sakamakon Ramatu ya yi kyau sosai. Ina ga gobe ya kamata in yi magana da shugabar makarantar nasu saboda ta fara zuwa cikin lokaci." Shiru ne ya biyo baya domin a tunanin inna doctor bata san maganar aure ba. Ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, zai yi wuya idan za ta samu damar ci gaba da karatun saboda aure dangin mahaifinta za su yi mata." Cikin yanayin damuwa ta ce, "Am ban fahimta ba." A nutse inna ta bata labarin zuwan Hajiya Babba da hukuncin da ta yanke akan auren. Inna ta ci gaba da cewa ba mu da wata mafita face mu bi umarninta, domin malam ba shi da wasu iyaye sama da ita a duniya. Domin tun bayan rasuwar iyayensu yake hannunta har kawo yanzu. Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi, amma ina son ganin Isuhun idan babu damuwa. Ba wata damuwa, idan ya shigo wurinmu zan sanar da shi. Sallama inna ta yi ta tafi wurin aikinta. Washegarin ranar kuwa sai ga Hajiya Babba, Allah ya sa baba na gida bai fita ba. Wurin zama aka bata, kowa ya kawo gaisuwa, ta dubi baba ta ce, "Magana ce na sadaki ya kawo ni. Alhaji Ibrahima ya ce a tambaye ku nawa kuka yanke matsayin sadaki, suna so a kawo." Baba ya dubi inna ya ce, "Kirara mutum domin haƙƙinta ne." Ba a jima ba inna ta dawo tare da ni. Ina cikin tashin hankali saboda na jiyo tattaunawar da suke yi daga ɗaki. Baba ya dube ni a sanye ya ce, "Maganar sadakin aurenki ake yi, ina son jin nawa kika yanke." Hajiya ta dube ni tare da taɓe baki ta ce, "Sabon salo kenan." Wasu hawaye ne masu zafi suka wanke min fuskata. Inna ta ce, "Ke ake tambaya kin yi shiru." Cikin ƙarfin hali murya na rawa na ce, "Duk inda kuka ga ya dace a yanke." A guje na bar wurin na isa ɗaki na fashe da matsanancin kuka har da shisheƙa. Inna ma barin wurin ta yi ta bi bayana. Cikin ladabi da girmamawa baba ya ce, "Hajiya, ba ni da wasu iyaye sama da ke. Da ni da iyalai na ƙarƙashin ikon ki muke. Hukuncin da kika ga ya dace daidai ne." Wani farin ciki ne ya mamaye ta domin ta san ɗan uwanta mai matuƙar biyayya ne a gare ta.
Ta ce, Idrisu, har ga Allah ban haɗa wannan aure da zumma cutar da Ramatu ba. Hasali ma na yi wannan haɗi ne saboda rage maka lalura. Idan ta yi aure kaga cinta, sutura, muhalli, wani rashin lafiya da lalurar ta ya sauka a kanka. Na yi imani da Allah Ibrahima zai kula da ita tamkar 'yar cikinsa. Kada ka damu da Isuhu, na san ba lallai ne ya sauke dukkan haƙƙin aure da ya rataya a wuyansa ba, amma nan gaba za ta gane babban gata na yi mata, kuma sai kun yi alfahari da wannan auren. Maganar sadaki dama na cewa Alhaji ya sanar da su 10,000, dukiyar aure 3,000, sai kuɗin gaisuwa na dangi 2,000. Kaga kenan idan muka haɗa 15,000, sai a nema mata 'yar gadonta mai sanda. Sai sauran tarkace, idan ma kuɗin ba su cika ba zan cika a yi mata jere. Lefe dai Samira ta ce sai sun dawo aikin hajji sai a haɗa mata a hankali saboda yanzu lokaci ya ƙure. Wani satin Ramatu da abokananta 'yan zaman bakwai za su dawo gidana, nan zan saka ta a lalle. Ya ce an gode sosai, Allah ya bar zumunci. Insha Allahu za a yi yanda kika ce. Miƙewa ta yi ta leƙa ɗakin, ganin inna ta yi sai aikin rarrashinta take yi. Ta ce dalla saki yarinyar nan, kin wani rungume ta sai rarrashinta kike yi, sai ka ce aure a kanta aka fara. Tun wuri ki tashi ki wanke fuskar ki dan Isuhu na nan tafe, idan na ji wani labari mara daɗi zaki sani ne. Shiru muka yi kamar ba ma wurin har ta gama sababin faɗanta ta wuce. Baba ne ya zayyana wa inna dukkan yanda suka yi da Hajiya. Fatan alkhairi kawai ta yi domin abin ya dame ta yanda Ramatu ta kasa sakin jikinta. Haka na yi nusukuku har Isuhu ya iso yana tambaya ta idan akwai wani shiri da nake yi akan auren. Ganin bai samu haɗin kai ba ya yi min sallama. Lokacin na inna ta tuna da saƙon Hajiya Zuwaira ta ce Isuhu, dama akwai ‘yar uwata wacce ita ce ta ɗauki nauyin karatun Ramatu a baya. Idan ka samu lokaci tana son ganin ka kusan juna saboda gaba. Daɗi ne ya rufe shi ya ce babu damuwa inna, ko yanzu ma zan iya tafiya. Ta ce to shikenan, bari in haɗa ka da Ahmadu sai ya raka ka gidan. Haka kuwa aka yi, ina ta shirya Ahmadu tsaf ta jaddada masa inda zai raka Isuhu. Isar su ke da wuya sai da mai gadi ya kira landline ya sanar kafin a ba su damar shiga. Wani irin baƙauye Isuhu ya koma ganin tsaruwar gidan. Ƙara tabbatar wa kansa ya yi yayansa ba wani dukiya ne da su ba. Ga inda aka tara duniya nan ana kuma mora. Tun daga shigowarsu Dr. Zuwaira ta ƙare masa kallo ta fahimci yanayinsa. Matashi ne da ke cikin ganiyar ƙuruciya saboda ba zai haura 25 ba, kuma zai yi rawar kai da gadara. Iso aka yi musu ƙaramin falon da suke ganawa da baƙi. Nafisa ta kai musu lemon zoɓo mai sanyi a cikin jog da kofuna ta dire musu. Jim kaɗan dakta ta fito cikin kwalliya sosai kamar wacce za ta gasar sarauniyar kyawu. Jikin ta lub da babban mayafi farisal mai zanen furanni ja. Wuri ta nema ta zauna bakin ta ɗauke da sallama. Kwarjininta ya saka shi zubewa a ƙasa yana kwasar gaisuwa. Cike da murmushi ta amsa masa, Alhamdulillahi Malam Isuhu. Ya mutanen gidan, ya kuma aiki? Komi lafiya kalau, masha Allah. Ina taya kamar na samun kamilar mace irin Ramatu a matsayin abokiyar rayuwa. Murmushi ya saki. Kallon Ahmadu tai ta ce, dan albarka, tafi wurin Nafisa ka ce na ce a baka alawa ka yi wasa har mu gama. Abinka da yaro daɗi ya ji sosai ya rufe shi ya bar falon. Hankalinta sosai ta maida kan Isuhu. Ta ce dalilin da yasa na ce ina son ganin ka dama wata alfarma ce ɗaya zuwa biyu nake so ka yi min idan za ka iya. Amma kafin nan ina son sanin takaitaccen tarihin rayuwar Malam Isuhu. Gyara zama ya ce, asalin iyayenmu haifaffun ƙaramar hukumar Yagawa ne. Kasuwanci ya kawo babban wanmu Alhaji Nasiru nan garin har Allah ya sanya masa albarka ya samu abin kansa har ya yi aure ya samu muhallin kansa. Sai ya ɗauko ƙaninsa mai bi masa Alhaji Ibrahima ya ɗaura shi akan wasu sabgogi nasa. Cikin ikon Allah shi ma Allah ya sanya masa albarka ya mallaki shagon kansa. Lokacin Alhaji Nasiru ya masa aure, a hankali Allah ya ci gaba da sanya wa kasuwancinsa albarka. Sai Alhaji Ibrahima ya ɗauko ni, amma ban mai da hankali ba saboda wasa ya min yawa. Zamana ya dawo gidan Alhaji Nasiru inda ya tambaye ni abin da nake so. Kasancewa ni ne autansu. Yayyena mata uku sun yi aure a garinmu. Rashin son zama a kasuwa ya sa na zaɓi karatun boko, inda bayan na gama sakandare na yi nasarar jarabawa ta ta yi kyau, sai na samu zuwa kwalejin ilimi. Na kammala a shekarar 2002. Zamana ya dawo gidan yaya Ibrahima a lokacin ina bin sa kasuwa saboda na gama karatu sai zaman gida. Cikin ikon Allah shekara ɗaya da gama karatuna na samu aiki a sakatariya a matsayin mataimakin mai biyan albashi. Kuma a sanadiyar karatun da na yi ne har matsawa 'yan uwana suka saka yaransu maza karatun boko. Murmushi ta yi ta ce masha Allahu, na ji daɗin wannan labari kuwa. Allah ya ƙara buɗe hanyoyi na arziki, amin. Tambaya na gaba, shin kai da karan kanka ka ga Ramatu ka ji kana son ta ko wani ne ya tallata maka? Shiru na wasu lokuta ne ya biyo baya. Ya ce magana ta gaskiya ba ni na ganta na ce ina son ta ba. Hasali ma a rabona da ganin ta za a shafe shekaru 2 zuwa 3 haka.
Kasancewar yaya Ibrahim za su je aikin hajji da matarsa, kuma suna da 'ya'ya ƙanana guda biyu mata da budurwa ɗaya. Saboda 'ya'yansu maza biyu suna makarantar kwana, babu wanda zai kula da su, shine Hajiya Babba matar yaya Nasiru ta kawo wannan shawarar. Hannu biyu yayyena suka karɓi tayinta, ni ba na son abin ko kaɗan a raina, amma cikin ikon Allah ranar da na fara ganin Ramatu sai na ji kaf duniya babu wata 'ya mace da na ji ina so zan aura sama da ita. Ta ce, ita Ramatun ta amince da kai a matsayin abokin rayuwa? Ya ce, gaskiya har yanzu ban ji ra'ayinta a kaina ba. Gyara zama ta ce, a hakan kuma kake da ƙwarin gwiwar aurenta? Baka tunanin rashin amincewarta na iya zama barazana a zaman aurenku? Ta ci gaba da cewa yana iya haifar da rashin kwanciyar hankali a gare ka, rashin nutsuwa da samun rayuwar aure mai albarka. Baka tunanin kamar ka shigo rayuwarta ka tauye ka hana ta cikar burin rayuwarta? Wani irin zufa ne ya wanke masa fuska duk da fankar da ke aiki a falon. Ta ce magana ta gaskiya Malam Isuhu, yarinyar nan ba ta son auren, amma tana ƙoƙarin tursasa wa zuciyarta aminta da kai sannan ta yi wa iyayenta biyayya. Abu ɗaya zuwa biyu da zan nemi alfarma a wurinka wanda za ka samu soyayyarta a sawwaƙe. Wani ajiyar zuciya ya sauke a bayyane ya ce, sanar da ni insha Allahu Hajiya zan yi shi. Ta ce ka ga Ramatu babban burinta a duniya shine ta zama likita kamar ni. Ka san kuwa wannan burin ba zai taɓa cika ba sai da ilimin boko. Ba alfahari ba, ni ce na tsaya mata tare da alƙawarin cika mata burinta da izinin Ubangiji har na kai ta makarantar boko zuwa matakin da take a yanzu. Kwatsam sai ga maganar aure wanda zai mata shamaki da cikar wannan buri nata. Isuhu, idan har zaka amince wa Ramatu ta ci gaba da karatu bayan auren ku, ni kuma zan shiga in fita domin ganin ta samu gurbin karatu da aurenta. Sannan ina mai tabbatar maka Ramatu za ta soka fiye da irin son da take maka. Domin yanzu idan har na ce a haƙura da auren nan sai nan da shekara 3 kamar ban yi maka adalci ba. Shiru yayi yana nazari, tabbas gaskiya matar nan ta faɗa. Amma ta yaya zai iya shawo kan ahalinsa su aminta da wannan magana, su da basu yarda da karatun bokon ya mace budurwa ba, ballantana kuma da aurenta. Ta ce na san kana tunanin ahalinka ne ko? Amma bari in baka wani ɗan labari wanda na san zai taimaka maka wurin yanke hukunci. Akwai wata budurwa mai shekaru 13 wacce bata taɓa yin karatun boko ba, bare na Arabiya, saboda duhun jahilcin da ya mamaye ƙauyensu. Kwatsam sai wani saurayi ɗan boko wanda ke aiki a ma'aikatan horar da malamai ya zo ƙauyen aikin ƙidaya, sai ya haɗu da wannan budurwa, ya ji duk duniya babu wacce yake sosai ita. Shi kuma babansa babban ɗan siyasa ne domin a birnin Eko suke zaune. A lokacin ita ce headquarter na Najeriya baki ɗaya. Yarinyar nan ta aminta da shi amma sam iyayenta suka ƙi saboda bambancin yare, al'adu da kuma rayuwa. A ganin su zai gurɓata tarbiyyar da suka yi wa 'yarsu tun da shi ɗan boko ne. A lokacin wanda ya yi karatun boko ana kiransa bayin nasara. Saurayin nan ya kai maganar auren wurin iyayensa, suka taho wurin mai gari, aka kai ruwa rana, har rayuka suka ɓaci domin mahaifin yarinyar nan ya kafe ba zai ba wa nasara marasa tarbiyya da addini aure ba. Yayin da mahaifin yarinyar ya nuna musu ‘yarsu ce marasa tarbiyya da addini domin ba ta da ilimin sanin ubangijinta bare na zamani. An kai ruwa rana sosai kafin mahaifin yarinya ya ce ya aminta a yi auren, amma da sharaɗin dukkan abin da ya biyo baya kada ta neme su sun yafe mata. Washe gari aka biya sadaki mafi yawa da daraja a wurin mai gari aka ɗaura aure, yarinya na kuka aka raba ta da iyayenta sai babban birnin Eko. Abu na farko da iyayen yaron suka yi shine nema mata makarantar boko da na addini aka sanya ta. Yaro ma ya ci gaba da aikinsa, iyayensa ke kula da dukkan wani ɗawainiyarta. Saboda ba a cikin garin yake aiki ba, yana Mina ne. Yana zuwa hutu duk ƙarshen wata, amma babu abin da ke shiga tsakaninsa da amaryarsa. Sai hira da kuma ƙara koya mata karatun da aka yi musu a boko da Islamiyya, har aka kai wani lokaci da bai iya jurewa ba. Sai aikinsa ya dawo nan Legas lokacin mahaifinsa ya samu nasarar zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a mulkin farar hula. Shekaru 8 da auren bata gana da iyayenta ba saboda tsoron abin da za su yi mata. Wannan lokacin aka yi juyin mulkin sojoji suka amshe mulki a hannun farar hula ya koma wurinsu. Sai iyalan nan suka tattara suka baro Legas ta barauniyar hanya zuwa garinsu na haihuwa. Ganin rikicin yaƙi ci yaƙi cinyewa sai mahaifin saurayin nan ya tattara yaransa uku duk maza da surukarsa da ya aura wa ɗansa ya tura su ƙasar Ingila da dukkan wata dukiya da ya mallaka. Ya damƙa wa babban ɗansa takardu saboda Najeriya a cikin tashin hankali ake. Sojojin ma sun yi ku domin canja ɗan uwansu da ke sama. Komawarsu ƙasar waje nan ya nema wa matarsa gurbin karatun likita.
'Yan uwan haihuwarsa ma ya nema musu irin wanda suke so domin shi ne babba. Ganin zama haka ba zai masa ba sai ya ci gaba da karatu. A taƙaice dai shekarunsu 6 a Ingila a lokacin yaransu mata biyu suka dawo gida Najeriya, kowa ya farin ciki da ganinsu duk da sun rasa mahaifinsu ba a sanar da su ba. Saurayin nan ya kai matarsa har ƙauyensu ta gana da iyayenta da 'yan uwanta, ta tallafa musu sosai, sai albarka ake sanya mata domin ta yi sanadin shigar yara da dama karatun boko, musamman mata. Shi kam ya sama wa ƙannensa aikin yi duk da ya aurar da su. Matarsa ta samu aiki a babban asibiti, ya samu matsayin kwamishinan ilimi na jiha, har shi ma ya buɗe makarantarsa na kansa har guda uku. Yanzu haka yaransa uku, babba Rukayya tana jami'a a Sokoto. Sauran yaran mace da namiji suna makarantar kwana. Ta ce, "Malam Isuhu, ka san wace ce wannan budurwa kuwa?" Girgiza kai yayi, ta ce, "To ni ce Dr. Zuwaira. Labari na na baka domin ya zame maka madubi wurin inganta rayuwarka da naka iyalin. Ka sani idan ka auri Ramatu babu wanda ya isa ya yi maka iko da matarka sai kai, domin ƙarƙashin ka take. Ka fi kowa iko da ita a duniyar nan har da iyayenta. Saboda haka ka je ka yi shawara akan wannan alfarma da na nema a wurinka." Ya ce, "Hajiya, ba sai na yi wani shawara ba. Insha Allahu na amince da wannan shawara taki." Daɗi ta ji har zuciyarta, ta ce, "Ni ma na gode da lokacinka da ka bani, ina zuwa kaji." Komawa ta yi ciki ta ɗauko yadi mai kyau da sheƙi fari sol ta kawo masa, ta ce, "Ga wannan a yi ɗinkin biki." Godiya sosai da sanya albarka ya yi wa Hajiya sannan suka fito, ta bawa Ahmadu alawa da biskit masu yawa a leda da kuma ₦100. Sai da ya kawo Ahmadu gida sannan ya tafi. Washe gari Isuhu ya zo ya amshi takarduna ba tare da ya yi shawara da 'yan uwansa ba, ya sanar da ni zai nema min canjin makaranta zuwa na je ka dawo, kamar na zub da ruwa a ƙasa na sha saboda farin ciki, sai godiya nake zabga wa Isuhu. Inna ce ta rungume ni jikinta sosai tana shafa bayana, faɗi take, "Ki nutsi ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allahu burinki na zama likita zai cika da izinin Ubangiji, babu mai miki auren dole, idan har kin ga kin auri Isuhu a wannan lokacin dama Ubangiji ya kaddara shine mijinki kuma lokacin aurenki ne ya zo, tashi ki tafi Islamiyya." Ajiyar zuciya kawai nake saukewa a jere, ina ji a jikina lokacin aure na ne yayi. Duba da yanda Hajiya babba take jaddada maganar, Inna ta dubi sauran yaran da suka yi zugum-zugum suna kallon ‘yar uwarsu, domin tsab Ahmad da Zara'u sun fahimci abin da ke faruwa. Ahmadu sarkin zuciya ya ja tsaki ya ce, "Inna, gaskiya abin da Hajiya babba ke yi ba ta kyautawa. Kawai saboda an ga babanmu talaka ne shine take wulaƙanta mu, ba zan manta da abin da take mana ba, idan na girma sai na rama muku." Yatsa ta ɗaura a saman leɓensa. Ta ce, "Kul, ba na son sake jin irin wannan maganganu daga bakinka. Ina ce gwaggonku ce ko komi ta yi ai ta isa da mu ne. Ko muna da wata uwa sama da ita ne a garin nan? Hajiya Mami mana." Zara'u ta ba da amsa kai tsaye ta ce, "Inna, Hajiya Mami ita ce uwa ta gari banda Hajiya babba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Mama ku tafi Islamiyya kin ji? Kin ga rana ta yi, kada ku yi latti da yawa." Hawaye na goge na riƙe hannun Zara'u, Ahmadu na riƙe da jakarsu muka fice daga gidan. Ƙarfin hali kawai inna take yi saboda ta shiga tashin hankali, ba dan ban isa aure ba, sai dan ba su da abin aurar da ni. Ga karatun bokon nan da na ƙwallafa wa zuciyata. Samun nutsuwa da kwanciyar hankalinsu shine aurar da ni saboda na fara jinin haila. Samari suna ƙoƙarin cuso kansu. A irin wannan lokaci ne idan yarinya bata samu tarbiyya da kulawa yanda ya kamata ba, sai a yaudare ta a lalata mata rayuwa wanda za ta ci gaba da nadama har ƙarshen rayuwarta. Iyaye ya kamata mu kula da amanar da Allah ya ba mu na 'ya mace ko namiji. Tarbiyya duk ɗaya ce, yanda zaki saka idanu akan 'ya mace haka zaki kula sosai akan namiji, domin su ma akwai ɓata gari da dama da ke ɓata musu rayuwa ta hanyar luwaɗi da koya musu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ɗauke-ɗauke da sauransu. Kafin ki farga an yi wa ɗanki illar da har ƙarshen rayuwarsa ba zai dawo daidai ba sai dai wani hukunci na Ubangiji. A Islamiyyar na kasa ba da karatu yanda ya kamata domin na yi sauka ban samu daman yin walima ba ne saboda ba mu da hali. Yanzu hadda nake yi sai karatun littattafan addini. Malamar mu na lura da ni har aka tashi hankalina na wani wurin. Bayan an watse ne take bincika ta dalilin damuwata. Kuka na fashe mata da shi tare da sanar mata cewa aure ake so a yi min. Murmushi ta saki tana kallo na, tace, "Ba zan ɓoye miki ba, lokacin da nake da shekaru irin naki ba ni da burin da ya wuce in samu ilimin boko. Amma hakan bai samu ba, mahaifina ya ba da ni aure ga almajirinsa malam mai makarantar nan kenan. Haihuwar mu biyu Allah ya ɗauki ransa, an bar ni da marayu, ban da abin yi sai makarantar nan da muka dogara da shi. Ciki muke sha kuma yarana suna karatun boko tun da ni ban samu ba. Ramatu, kowane ɗan adam na da buri amma ba lallai ba ne ya samu cikar wannan burin. Ubangiji ya riga da ya tsara mana rayuwar mu yanda yake so.
Ta yiwu wannan buri naka ba alkhairi ba ne a tattare da rayuwarka. Lokacin nan da muke ciki, mutane da dama ba su san muhimmancin karatun boko ba, musamman a nan gefenmu an fi mai da hankali wurin aurar da 'ya'ya mata. Ni bana ganin laifin iyaye masu aurar da 'ya'yansu mata da wuri, duba da addini ya zo mana da komai a sauƙaƙe. Yi duba zuwa matsayin mace kafin addinin Musulunci zamanin jahiliya, musamman Larabawa da wasu bayan ƙasa suka kasance suna rayuwa a cikinta. Wannan shine lokacin da manzanci ya yanke kuma hanyoyin shari'a suka ɓace, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Allah ya dubi mutanen da ke bayan ƙasa a wannan lokaci sai ya ƙi su baki ɗayansu, sai mutanen kirki daga cikin ma'abota littafi. A wannan zamanin rayuwar mace ta kasance rayuwa ce mai matsananciyar wahala, musamman ma a cikin al'ummar Larabawa waɗanda sun kasance ba sa son haihuwar 'ya'ya mata. Akwai daga cikinsu masu binne ta da ranta har sai ta mutu, wasu kuma su ƙyale ta ta rayu rayuwar ƙasƙanci da wulaƙanci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Nahl. In taƙaice miki labari, a wannan zamani na jahiliya gado ya kasance na 'ya'ya maza ne kawai, domin ita kanta macen gadonta ake yi, idan mijinta ya mutu ita da dukiyarta za a haɗa a gaji. Yayin da addinin Musulunci ya zo, sai ya kawar da dukkan wannan zalunci, ya mayar da mata matsayin bil'adama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa mu muka halicce ku daga namiji da mace. Allah ya bayyana ita mace abokiyar tarayyar namiji ce cikin haƙƙoƙi na ɗan adam, kamar yadda take tarayya da shi wurin samun ladan kyawawan aiki ko huƙubar mummunan aiki. A fannin aure kuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ku ma ku aurar da managarta daga cikin bayinku da kuyanginku, in kun kasance matalauta ne to Allah zai wadata su daga falalarsa, Allah mayalwacin baiwa ne masani. Saboda haka ina horonki da ki yi haƙuri tare da yi wa magabatanki biyayya akan abin da bai saba wa addini ba. Ki riƙe addu'a, shine takobin mumini. Idan har baki samu cikar burinki ba, to ta yiwu ba alheri ba ne a tattare da ke, ta yiwu baya cikin ƙaddarar rayuwarki, ta yiwu rabon 'ya'ya da jikoki ne kawai. Wani ƙarin gwiwa na ji ya shige ni. Na ɗan samu sauƙi a zuciyata, ina jin zan iya haƙura da burina domin yin biyayya ga iyayena. Godiya sosai na yi wa malama sannan muka dawo gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade